Shama'ilul Muhammadiyya, kamar yadda aka ɗora, gashi kuma Allah ya ƙaddari za a ci gaba da darasi cikin wannan littafi, wanda yau shine darasi na biyu cikin wannan littafi. Darasi na farko mun shiga babi na farko, babi mai karantar da mu halitta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun karanto tun daga hadisi na farko har zuwa hadisi na biyar. Yau za mu tashi kan hadisi na shidda. Mala ya ce haddathana Ahmad bin Abdat ad-Dabbi al-Basri wa Ali bin Hujr wa Abu Ja'far Muhammad bin al-Husayn wa huwa ibn Abi Halima wal ma'ana wahid. Duka dai za mu ga ma'ana guda ce da hadisin da mun gani na biyar. Qalu sun kace haddathana Isa bin Yunus an Amr bin Abdullah maula Ghafara قال يتي حدثني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب. Shi wannan Muhammad yana ɗaya daga cikin ɗayan Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala ya ce, Kana Aliyun radiyallahu anhu, Sayyidina Ali ya kasance, idza wasafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har idan zai siffanta musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan zai siffanta musu siffa Annabi, ƙala sai Sayyidina Ali ya ce, Lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba, bi tawilil mumaggadi, Annabi bai kasance ba dogo mai tsawo. Annabi ba haka yake ba, ma'ana kenan bai da tsawo ƙwarai, wanda an tashi ba da misali sai an siffanta shi da wannan tsawon. To Annabi ba haka yake ba, domin an ce abin nan mumagga kama dogon da ya tahi ya tahi nesa, ya yi tsawo ƙwarai. Sai ce Annabi ba haka yake ba. Wala bil qasiril mutaraddidi, kuma haka Annabi ba gajere ba ne mutaraddidi wanda yayi ciki. An ce mutaraddidi kina wanda abin nan addakhilu ba'dahu fi ba'd asaran, wanda sashen shi yayi sashi ya shiga cikin sashi saboda gajarta, a ce yayi ciki. Yani muke cewa ana ɗauka ta kamar wada ko wanda ya guntu yayi yawa yayi guntu yayi ƙasa ƙwarai. To haka ba haka Annabi yake ba. Wa kana rab'atan min alqaumi, Annabi ya kasance tsaka-tsaki ne cikin mutane. Kan misali da ya gabata, in ka ɗauko mutum huɗu cikin mutane, to Annabi shi annan hudunsu. Misali baka ce mai ƙato, baka ce mai dogo, kuma baka ce mai gajere, shi yana nan tsaka-tsakin mutane. Lam yakun, Annabi bai kasance ba sallallahu alaihi wasallam bil ja'ad al qatati, Annabi bai da yamutsatsen gashi. Annabi bai da yamutsatsen gashi. Ai mun ga bayani satin da ya gabata, har mun kai muku misali da masu yin rasta. Kun ga musulunci bai karanta da wannan ba. Annabi bai kasance ba gashi ne yana da mirɗe gashi, Annabi ba haka yake, bai da mirɗe mirɗe. Wala bisabati, haka gashi Annabi ba zube yake ba, ba ya zubo wani haka irin wanda shi ma bai da tsari a ce ai gashi zube ne shi. Kasa akwai gashin da ka za gani ya zubo bai da tsari, ka gani dai babu wani abin nan tattare da shi. To gashi Annabi ba haka yake ba, bai ya muce ba kuma bai zubo ba ƙasa haka. Kana ja'ada rajulan, Annabi ya kasance yana da kaɗannin nama. Ya ce kaɗannin nama, ma'ana bai da jiki haka, bai da nama da yawa da jikinsa. Yalla mun fahimta. To Annabi bai da nama da jiki ne haka, ma'ana qalilul lahmi kenan, kaɗannin nama gare shi, bai da nama da yawa da jiki ne. Walam yakun, Annabi bai kasance ba bil mutahhami, Annabi bai kasance ƙato ba, shine mutahham, ƙato mai jiki. Annabi ba ƙato ba ne mai jiki. Wala bil mukalsami, Annabi kun bai kasance ba yana da naman huska, wanda naman huska har a ce ya takure. Kasa akwai wanda Allah ya arzikta shi da naman huska har ya zan Naman na huskar da kaga ne in mata yake, za ga huska ta kamar tana dan motsi, tana dan rawa saboda naman huskar shi. To Annabi bai kasance ba haka. Annabi baya da naman huska, shine wala bil mukalthami, Annabi bai da naman huska. Wa kana fi wajhihi tadwirun, huskar Annabi ta kasance haka take, ma'ana kewaye. Yan ce kewaye, ma'ana ko ina sor take, babu wani takura tattare da ita, ballantana ka ga wani ramu ramu cikin ta. Daidai haka Allah ya daidaita ta huskar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abyadu, Annabi hori ne. Wani irin hori? Mushrabun. Mushrabun, an ce mushrabun, ma'ana hori ne tare da shasha. Haka horon Annabi yake, hori ne tare da shasha. Haka horin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake. Adja'ul ainaini, idanun Annabi wurin baki, baki ne irin wurin baki haka yake, baki irin. Ahdabul ashfar, ahdabul ashfar, in kaddibi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓangaren idanun shi haka nan, ainihin abin nan ashfar kama irin wannan abin yawa giran ga ai gira ko inda kan ka taba har akwai wani kashe nan. To haka na Annabi yake, yana dan abin nan, yana dan tsawo, yana dan tsawo haka. Yana ne mu ɗauke ta gashin gira ko, amma tare da cewa wannan dan abin gana kasusuwan nan na waje na saman ido wanda dai gira take sama gare su. To haka ahdabul ashfar, haka suke gashin gira Annabi, haka suna da tsawo, haka Allah daidaita shi. Annabi ya kasance jalilul mushasha, ma'ana yana da manyan ƙasusuwa. Annabi bai da ƙananan ruwa, a ce ƙarami ne ƙwarai, yana da manyan ƙasusuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal katadi, haka ma kafaɗu nan ɓangaren ifalkin ne, haka haka za ka samu ne. Ajradu, ya ce ajradu, Annabi babu shi da cikin mutanen nan masu abin nan gashin jiki, gashin jiki ko ina. Annabi bai da gashin jiki haka ko ina, a ce yana da gashin jiki. Annabi bai da gashin jiki. Zu mas abin nan zu masarabatu, amma yana da kuma wannan gashi na abin nan na gaba, irin gashi na wanda gashi za gani ya to wajen cibiya. Diba Annabi komi nashi sabai sun kiyaye, komi nashi yana bayyane. Allahu akbar. Shathanul kaffaini, tafin hannu Annabi haka suna da girma, bai da ƙananan abin nan yatsu ya hannu, yana da faɗi kenan, mayya ne, masha Allah. Wal qadamaini, haka da dugadugai ɓangaren cine kenan haka. Iza masha, idan Annabi yana tahiya, ka annama yana haqqu fi sabab, yanda ka san kamar wanda kamar zai zubo ne cikin abu haka, kamar tahiya, kamar yadda muka misalta darasi na farko, in Annabi yana tahiya haka yake tahiya, kan bai tahiya haka sukuku yanda ka san abin nan, a haka yake tahiya, kamar dai wanda zai zubo kan wani abu haka, haka yake tahiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa izal tafata, idan Annabi zai waiwaye, iltafata ma'an, gaba ɗaya ne yake waiwayowa. Kun ga mu yanzu da zaka kire ni haka yi haka in jiyo, amma shi Annabi in zai waiwaye gaba ɗayan shi ne yake juyowa, gaba ɗayan shi sai ya juyar da huska ta gaba ɗaya wurinka. Ba shi ba irin abin nan gabana yana haka amma huska ta ta waiwayo haka. Annabi baya haka nan, sai dai ya juyo gaba ɗayansa ya saurare ka, ya saurare ka, bayan ya saurare ka kuma ya ci gaba da tahe shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To nan babu shi ko? Idza masha, ina nan. Idza masha, to nan bai kawo min shi nan, wannan babu shi. Ka annama yanhaddu yasa fi sabab. Yana ta haka yake kamar zai zubo ne kan wani abu haka. Wa idza iltafata iltafata ma'an. In zai waiwayowa yana waiwayowa ne gaba ɗaya. Baina katafaihi, tsakanin abin nan kafaɗo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatamun nubuwa, akwai zobe na annabta, wanda da wannan zobe sabon Annabi, musamman Salman al-Farisi, yanda ya tayi ya gano wai Annabi ne shine ko ba shi ba ne. Na daga cikin abin da ya gano Annabi ya ce lalle shi ne. Ita ce kuma shaida ta uku.
Shaida ta farko sai ya kawo mai sadaka. Ya kawo mai sadaka, ya ce ya zaka sallama mai, ce ga sadaka. Saboda ya ga yana tare da sahabbai. Duk bai gano ba shine. Da ya kawo mai sadaka sai ya ji annabi ya ce ina suwa da suwa ku zo ga sadaka ku ɗauka. Sai ya ce ga shaida guda ta bayyana. Eh, shaida guda ta bayyana. Sai ya sake zawa wani lokaci ya kawo mai kyauta. Ya ce wannan annabi kyauta ce ba sadaka ba. Sai ga annabi ya fara ci. Ya kira sahabbai ya ce to ga shaida ta biyu. Sarwan shaida guda. Zoben nan na annabta yake so. Ya ce sai an kai daidai da ayi mutuwa garin Madina. Ya ce ko sai ana mutane suna biyar gawa, ni ko hankali yana ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In gano. Ya ce ana nan ko sai mai annabi ɗan shayi. Sai na ga zoben ga na annabta. Kawai ni gudu na rungume shi. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Eh, kenan shaida ta uku ta bayyana. To annabi da kafaɗu ne, tsakanin kafaɗu ne yana da wannan zobe na abin nan na annabta. Wa huwa khatimun nabiyina, annabi shine cikamakon annabawa. Bayan shi ba wani annabi. Ajwadun nasi sadaran. In ka ɗauko mutanen duniya gaba ɗai, annabi ya yi su yalwantattan ƙirji. Ƙirji yalwantacce, ka zaka ka tai, wani ya zaka shi ma ya tai, ba za ku ɓaci ran annabi ba. In dai wai shi ne kun ka taɓa, ba za ku ɓaci ran shi ba. In ana so a gara annabi ya ɓaci, to a tafi addini. Amma da kowa zai zaka shi ta yi, ashe sa Allah ya yabe shi, alam nashrah laka sadraka. Ya hi kowa yalwataccen ƙirji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga baiwa da kyauta da komi. Duka yana ɗaukar wannan ajwadun nasi sadaran. Ya hi kowa yalwa ƙirji. Ya hi kowa yalwa ƙirji. Wa asdaqun nasi lahaja. Yana magana ya hi kowa gaskiyar magana. Duk magana ta yi ƙarya ba ta hitowa bakinsa. Duk abin da zai hito bakin shi gaskiya ne. Ƙarya ba ta hitowa bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alyanuhum arika. Ɗabi'a kuma ya hi kowa lausassa ko haka ne ko? Ya hi kowa abin nan tausassar ɗabi'a. Eh, ko taushin ɗabi'a. To abin nan da kyakkyawar abin nan mu'amala, yana da rangwame ƙwarai. Bai tsananta ma. Ai wannan abin nan Anas dan Malik ya ba da shaida wanda ya ce shekara 10 ina hidima tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ban taɓa yi wani abu ya ce dan me kai kaza. Ban taɓa kasa aikata wani abu ya ce dan me baka aikata kaza ba. Har tsawon shekara 10. Kaga ashe ɗabi'a ya hai kowa lausassar ɗabi'a ko sauƙin ɗabi'a ko? Wa akramahum ishratan, ya hai kowa abuta. Inda kai abuta da shi to ya hai kowa abuta, ya hai kowa kyakkyawan abuta. Da karamci ga daraja, in kai abuta da shi za ka samu karamci, saboda ya hai kowa karamci cikin abuta. Man ra'ahu, duk wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ne ko? Man ra'ahu, duk wanda ya ga annabi abin nan badihatan, kamar irin garin gana faj'atan, kai tsaye, ba taba gani sai kai kura zuma da shi kai tsaye. Duk wanda ya ga annabi ko da kai tsaye na gani na farko, kai da ya gane habahu sai ya kaurace shi. Kana gani ne Allah na sanya mashi cikin rai. Wa alqaitu alayka muhabbatan minni kenan wa litusna ala aini ne. To shi annabi da ka gane na sai kayi kwarjini shi. Kenan da ka gane irin gane gane kai tsaye, to sai ka kaunace shi, sai kaga kana son shi. Man khalatahu, duk wanda wani abu ya hada shi da annabi, kamar gashi ai irin aikin Allah ne ya hada mu ga mu, ko ba haka ba? Babu wanda za a biya, ga mun cuɗayyo ana ta aikin Allah. To man khalatahu, duk wanda ya cuɗayyo da annabi ma'arifatan, cikin ayyuka wannan na alkhairi na bauta ga Allah, ayyukan addini, ahabbahu, sai ya kaunace shi. Riba kahirai da yawa sun ka zaka an ka kamo su, amma sai annabi ya ce a bar su nan. Sai su ga irin ɗabi'o'in da annabi yake, irin mu'amalar da annabi yake tsakaninsa da sahabbai kai tsaye, sai ga Allah subhanahu wataala ya sanya musu wannan, sun ƙaunaci wannan addini na musulunci. Saboda da ka tuɗayo da annabi, ka yi mu'amala da shi, ka ga yadda yake mu'amala, sai ka ƙaunace shi. Na'am. Yaqulu na'ituhu, mun san na'itu mana abin nan wasifuhu kenan. Duk wanda zai siffanta ma annabi, to ga abin da zai faɗa. Shine yaqulu, zai faɗa, na'ituhu ma'ana wasifuhu, wanda zai siffanta maka annabi, abin da zai faɗa gare ka in ka tambaye shi, Sai ya ce maka lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu sallallahu alaihi wasallam. Duk in kace mutum siffanta mai annabi, inda ya san annabi, kai sai zai ce maka ni wannan mutum ban taba gani gabani ne baya ne, ban taba gani kamar shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Duk iri yanda zai siffanta mai sai ya ce bai taba gani kamar shi ba. Allahu akbar. To kun ga wannan hadisi shi ma yanda ya faɗaɗa fiye da hadisin da mun gani baya, amma kuma duka abubuwa kusan guda ne ya zo da su. Kamar da mun ce za ku ga wani hadisi ya zo da ƙarin bayani, wani kuma ya rage wasu bayanai. Sai hadisi na gaba ko kuma dai duka duk shine hadisin. Qala Abu Isa, Imam Tirmizi kenan. Kun san wannan littafi nashi ne Imam Tirmizi. To qala Abu Isa ya ce sami'tu Aba Ja'far Muhammad bin al-Husayn yaqulu, ya ce sami'tu al-Asma'iyya yaqulu fi tafsiri sifatin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Shi ma yana faɗa cikin dai tafsirin fassara siffar annabi. To yanzu wannan duka kalmomi da muka gani cikin wannan hadisi kusan su ne yanzu zai fassara muna. Yace al-mumaggidu, me ake nufi da mumaggidu? Yace az-zahibu tulan, wanda ya tsaye da tsawo, kenan tsawo ne ya tahi, shine ake nufi da wannan kalma wanda mun gani bayanin harko kenan. Wa qala, ya ce kuma sami'tu arabiyyan yaqulu, na ji wani bakauyen balarabe yana faɗa fi kalami cikin maganar shi. Yace mumaggadu, me ake nufi mumaggadu? Yace abin nan fin nusha batihi, cikin tashin da mutum idan ya tashi, kamar a ce ai yanzu ana gane ƙurcin mutum tashi ne da komi ko. To cikin tashin da mutum yake yi, a ce ai hadda abin nan maddaha maddan shadida, ma'ana ya tsawo da tsawo mai yawa kenan ya tahi. Tunda tun yanzu idan yaro ya taso ana ganewa ai ko, ya ce wani dogo ne, kaga tun yanzu ya tashi tsawo ya tahi, ya yi sama kaza da sarwasu. Duk dai kalmar mu magaɗina zai fassara muna. Yace wal mutaraddidi, me ake nufi mutaraddidi? Ma'ana ad-dakhilu ba'dahu fi ba'din, isa abin nan isaran, wanda sashe ne ya shiga cikin sashe saboda gajarta. Wa ammal qadidi, ya ce wa ammal qadidi, amma kalma ta qadidi, ya ce fashadidu abin nan hakan nan ko abin nan ju'udatun na to yau wani abu na gane shi. Yace kaman wanda ake nufi ma'ana shadidul abin nan ju'una, yawa masha Allah, abin nan shadidul ju'una ma'ana mai tsananin ya matsatsen gashi, da ka kalli gashi ne ko ina ya yamuci. To shine ka wannan kalma take nufi. To annabi kenan bai da ya matsatsen gashi, gashi ne haka kullun shace yake. Shi yasa ma gashi ya ce wat tarajjulu, mi ake nufi da at-tarajjuli? Allazi fi sha'rihi hujuna, wanda in ka dibi gashi ne yana da tsawo, gashin shi kenan ya sauko haka. Kuma zai ƙara fassara mana shi ya ce ai da haka ko mu wuce haka ne yawa aiwa, ya ce at-tasannu amanna haka na ko tasannin, ma'ana tasannin mi ma'ana tasannin qalilin, ma'ana kenan gashi ne ya dan sauko kaɗan, amma saukowa kaɗan. Hadisi na biyar ya fassara mana, ya ce wani lokaci yana kawo bakin kunnai, wani lokaci ko yana dan saukowa kusan kafaɗu ne gashi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce mi wa ammal abin nan mudahham, ya ce wa ammal mudahham, amma abin da ake nihi da mudahham, ya ce albadinul kathiru, mai jiki mai girma, allahamu na nama, a ce yana da nama da jiki mai girma kamar dai ƙato haka kiba yawa. Yace wal abin nan mukalsami, abin da ake nufi mukalsami, ya ce almudurul wajhi, mai kewaye huska. Eh, kamar dai bayan da mun kai muku dai, kamar dai bata da nama, nama ba huska annabi bata da nama haka, a ce nama ko ina hatta in mutum na ta haka kana ganin yayiwa yana zagowa, kenan lahiya lau babu nama tare da huskarsa. Sai wani wuri kuma ya ce wal mushrab, abin da ake nihi mushrab allazi fi bayadihi humra, shine wanda cikin horin shi akwai jaja, cikin hori ne akwai jaja. Wal adl abin nan wal ad'aju, ad'aju me ake da ad'aju? Yace ashadidu sawadil aini, wanda yake da tsananin bakin ido, kenan inda yake baki baki kirin ne, wurin baki baki kirin ne, wurin hori ba ai ko ba a fassara ba, shi ma kishi haka, shi ma hori ne kal. Wal ahadabu, me yake ne da ahadabu? Yace at-tawilul ashfar, me dai abin nan tsawon gira, an bayan da mun kai gira ta abin nan haka. Sai hadisi na bakwai, ko ba hakan na baulin ku?
Mu akwai saura amma.
Akwai saura ko?
Wal katib.
Da lalle akwai aiki.
Sai dai mutum ya
Na'am, jiya da tsawo da yawa. To, na'am. Ai dole haka za a yi insha Allah. To, mutum na gaba kenan. Yace haddathana Sufyan bin Waki' قال ya ce haddathana Jami' bin Umair bin Abdurrahman Al-Ajali imla'an alaina, rubutun da ya muna min kitabi cikin littafinsa. Qala ya ce akhbarani rajulun, wani mutum ya bani labari, min Bani Tamim, min walad Abi Hala, daga cikin ɗayan Abi Hala. Wani abi wani wannan Abi Hala zauji Khadija, wanda taɓa auren Khadija radiyallahu anha. Yukuna ana mai kinaya, ana ce mai Aba Abdullahi, Aba Abdullahi ake mai kinaya. Annabi abin nan an ibn Abi Hala, yana ɗaya daga cikin ɗaya Abi Hala. An al-Hasani bin Ali, daga Hasan ɗan Ali radiyallahu anhuma, Hasan da babani Ali, Allah ya ƙara musu yarda. Qala ya ce sa'altu khali, na tambayi khali Hindu bin Abi Hala, Hindu ɗan Abi Hala. Wa kana shi ko Hindu ya kasance wasafan, irin mutanen gani masu ba da abin nan siffan mutum. Yanzu misali da ya ganka, yan ce siffanta ka kai tsaye sai siffanta ka. Gani ɗaya maka shi na iya siffanta. Kun sa akwai wanda Allah ya ma wannan basira. Gani ɗaya idan sun kai mutum da sun kallai ko cewa an ka su yi zanen ka, sai su yi zanen ka takatis wane ne gashi. Wasu Allah ya musu wannan baiwa. Allahu Akbar. To shine ya kasance wasafan, yana mai siffantawa. Yace sai sun tambaye shi ya siffanta musu an hilyati an abin an hilyatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dangane da hilya, kawar da annabi yake yi, kawar annabi ko shida annabi. Yace wa ana ashtahi, saboda ni ina ƙauna, ina so ay ya sifa li shay'an, ya siffanta min wani abu min ha daga cikin abin nan wannan siffa ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ata'allaqu bihi, wadda ta rataya ga annabi, wadda siffa ce ta annabi shi dai ba ta wani ba. Faqala sai ya ce min kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai annabi da kake gani, fakhaman mufakhaman. Ya ce fakhaman mufakhaman, kamar ka ce aziman mu'azzaman, ma'ana mai girma ne wanda ake girmama, da ka gani sai ka girmama shi, da ka ga annabi sai ka so shi sallallahu alaihi wasallam, sai ka so shi, sai kuma ka girmama shi, ka kaunace shi, shine fakhaman mufakhaman. Yace ya tala'ala'u wajhuhu, zagan huska ta tana kyalkyali, tala'ala'ul qamari, yanda ka san kyalkyali hasken wata, lailatul badari, dare na albadar, a ce yana 14 ko 15, in ga lokacin na wata ya haske, to ya ce haka hasken annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Atwala, annabi shine mafi tsawo, min al marbu'i, daga marbu'i. Ya ce marbu'i wanda shi abin nan baina tawil wal qasiri, kama a ce shi ba dogo ba, shi ba gajere ba. Kamar in ka ɗauko wanda shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, in ka kashi kusa annabi, annabi ya yi tsawo. Mun fahimta kenan? Wanda ake cewa wani fa ba dogo ba ne kuma ba gajere ba ne, madaidaici ko? To in ka kashi kusa annabi, annabi ya yi tsawo. Eh, shine atwala min al marbu'i, annabi yana mafi tsawo dangane da wanda shi ba dogo ba, shi ba gajere ba. Aqsara, amma annabi shine mafi zama gajere, min al mushazzabi, dangane da dogo wanda za a ce dogo ne ga can ya tafi tsananin tsawo. To in ka kashi, in ka ga annabi kusa gare, sai annabi ya zan ya yi shi zama gajere. Mun mama yau matsakaici kenan. Azimul hama, annabi bai da ƙaramin kai, kan annabi yana da girma ba irin girma na aibi ba, shine azimul hama, yana da kai ne, yana da girma. Rajul sha'ari, kullun gashi annabi shate yake, kullun annabi yana shate gashin shi lahiya lau, haka zaka gani gashi annabi kullun shate yake. Shine rajul sha'ari kenan. Inin tafarraqat abin nan aqiqatuhu, in annabi ya nemi mana ya rarrabe gashi ne, farraqa, sai ya rabe shi. Yanzu misali gashi mu yanzu in ka ci ka rabe shi, ya za ka yi? In bai da yawa ko haka ba. To shi annabi iya ne ya rabe gashi ne, ya rarrabe shi, to sai ya rarrabe shi. Allahu akbar. Wa illa, in ko bai gana sai ya bar shi yanda shike. Amma gashi annabi fala yujawizu sha'ruhu Abin nan shahmata uznaihi, gashi annabi bai tsallake abin nan hwata kunnensa. Gashi ne bai tsallake abin nan hwata kunnen shi. Idza huwa abin hakan na ko waffarahu, har idan ya cike shi, ya cike shi ne, ya gyara shi, ya shace shi, to bai huce wannan wuri. Azharal laun, annabi yana da kyawun launi. Kaga azhara abu mai kyau, inda ka san filar ko ai an kire shi azhar da saboda shi yana da daɗin kyawun kallo. To haka annabi yana da launi mai kyau. Allahu akbar. Wasi'ul jabina, annabi yana da ɗan yalwantaccen goshi, kenan goshi ne wannan yana da an faɗi. Mun fahimta ko? Eh, azajjul hawa, abin nan hawajibi, annabi yana da abin nan girman ƙasa, ƙasa mana ƙasa ne suna da girma. Sawabigu fi ghairi qarni, ko ba annabi? Eh, sawabigu min ghairi qarni, eh, aiwa, fi ghairi qarni. Sawabigu nan, afo na ce muku abin nan azajjuhul abin nan hawaiji, kamar wannan ne na nan, aiwa, nan abin nan ɓangaren idanu, ɓangaren idanu ne yake ne. Dai ya ce min ghairi, tunda ayi bayanin abin nan goshi, to sai wannan abin nan na idanu nan, misali wanda a kusan gira, wannan kasusuwan ga na kusan gira haka na annabi, haka haka suke yalwatatta, haka suna da yalwa kenan. Yace kuma abin nan sawabiqun fi ghairi qar abin nan qarni, haka suke yalwatattu ba tare da wani karni. Ya ce karni kamar wani, a ce wani kawo haka ko kamar haka, kamar kuɗi nan ga goshi aiko, to su ko waɗanda haka suke yalwatattu min gairi karni. An ce min gairi karni, ba wani abu wanda ya musu tozo haka wanda za a cewa gashi ya hito tare da su. Bainahuma irqun, kaga dai ya karantar da mu ashe abin da ke su ne wannan kasusuwa nan na wajen gida. Shi yasa ya ce dai bainahuma, tsakanin su, irqun, akwai wata jijiya hakan na ko abin ya ce me yudurruhu al-ghadabu, in annabi ya fusata ya hushi, to tana bayyanuwa, kamar iya hasala ga kamar in mutu ya kaga in mutu ya hasala ai huska tana canzawa. To hasala ita ke bayyana ta. In annabi ya hasala baka ganin ta. Mun fahimta ko? Allahu akbar. Yace aqanal irnain, annabi yana da dogon hanci, masha Allah. Annabi yana da dogon hanci, bai da hanci shayayye. Eh, yana da dogon hanci. Gon sana gane kyawun mutum daga hanci. In mutum yana da dogon hanci to mai kyawu kenan. Amma in mutum na da latsuwa hanci haka ya lace kaga. To annabi yana da dogon hanci. Allahu akbar. Lahu nurun, annabi yana da wani haske, ya aluhu, wanda yake ɗaukaka shi. Ya hasabuhu, zai zato, mallam yata ko mallam yata abin nan mallam ya ta'ammaluhu, duk wanda bai yi mu'amala da annabi ba, gani ne na kai tsaye, idan ya ga annabi zai zata cewa ashammu, ashammu wasu hasara da shi sayyidun, ya ɗauke shi ne shugaban gaba ɗaya, kuma dama haka ne. To tare da cewa su abin da suke ni asham, kamar misali ana iya ganin wani, kamar ai ana bambanta sarki kuma haka ba, da kaga sarki kana saboda hitar da yake yi ta alhurma. To shi annabi tare da cewa bai irin wannan hita ta alfahari, amma da kaga shi kai zaka zaton cewa shine sarkin gaba ɗaya. Allahu akbar. Saboda kurshini ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kastul lihya, annabi yana da cikin geme, geme ne ya cika haka. Eh, sahalul khaddaini, ko ba nan ba? Sahalul khaddaini, annabi yana da manyan kumatu. Mun san kumatu nan ne kenan. Eh, yawa yawa, yana da manyan kumatu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dali'ul fammi, annabi yana da bakin shi yana da girma, yana da dan girma, ba girma na aibi ba. Kun san mutum yalwantacce, in mutum yana da ƙaramin baki shi ma kaga sai ga akwai dan aibi aibi ko? To eh, akwai na ƙasa, amma to shi baki annabi haka yake, yalwantacce ne. Muflajul asnan, yana da abin nan haƙura sun ɗan rarraba, ba su game ba haka, ba su mace ba, yana akwai sun ɗan rarraba. Yanzu ko diba ko gare wanda haƙura sun ɗan rarraba, in yana magana, in yana sauti, sai ga sauti ne ya hifta da kyau. Ku diba haƙuran Muhammad.
Allahu akbar.
Sun ɗan bubbuɗe ko ba haka ba? To duk wanda haƙura su ɗan bubbuɗe, sai kaga sauti ne yana da dan in mu sha magana iska iska fitowa. Allahu akbar.
To kuma ga wannan abin nan mushirya, wadda wasu mata dan saboda in ba su da ita ga sai sun kirkira ta, su sa wani abu su ta guga, wai dole sai ta yi mushirya, tunda mushirya na ƙara kyawu. To haƙura annabi haka suke, ba su game bararrabe suke. Daqiqul abin nan musarabu ko musarabu. Haka annabi gama abin nan gashin na cibiya yake, haka yake, shine daqiq, kamar kenan bai da yawa yalwa haka, daqiq haka yake. Shi yasa zai fassara mana shi ya ce ka annahu unqatun, a'a kai afwan, fassara ta dai hakan na dai, kamar dai gashin na cibiya haka yake, bayar bai game ko ina gaba ne ba, haka yake kamar tsaye. Can za mu gani can gaba ce yadda ka san an zana zare haka, haka ya taho. Ka anna unqahu, ka ce wuya na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jayyidul abin nan jidul dumiya. Mun san dumiya kufe. To kun sai yanzu ku yan ka ɗauko abin kufe irin wanda ake so wannan kufe sabuwa, in ka dibi wayanta ya miƙe sar. Mun fahimta ko? Ya miƙe sar. To he sun siffanta in ka ga wayan annabi iri yanda ya miƙe, ba wai an siffanta shi da abin nan ita kufe ba, kamar dan ka gano wayanta yanda an ka yi shi, kaga ya miƙe ne sar. To haka ne wayan annabi yake, kenan bai game da abin nan da ka huɗu ba haka, bai game bai ciki ba haka, yana ma'ana wuya ne haka yake. Sai malam siffanta shi ce yanda ka san sabuwa wannan kufe. Fi abin nan fi safa'in fidda, wadda an ka tatacce azurfa, shine tatacce azurfa, azurfa wadda an ka tace ta, kenan iri yanda kyalkyalin da yake yi. Allahu akbar. Mu'tadilul khalqi, kai halitta annabi ta daidaita, babu ina za ka mata na kasu, ko ina ta daidaita da kyau. Allahu akbar. Yace mi badinun abin nan mutamasikun, badinun mutamasikun, jiki annabi shine badinun, jiki ne mutamasikun, ma'ana haka yake kamamme, abin nan kamamme. Wasu akwai jiki wanda mai rawa ko in mutum sakakki, in mutum na ta ga jiki na motsi. To shi annabi jiki ne tsane yake, shine abin nan mutamasikun, riƙe yake haka, tsananne yake. Allahu akbar. Sawa'un, duka daidai ne, sawa'ul batani wa abin nan wa sadari. Annabi da tumbi haka, kaga tumbi ya taso, a'a daidai na tsakanin ƙirji ne da ciki ne haka daidai ne suke, daidai ne suke. Allahu akbar, Allahu akbar. Aridu sadari, da wani ya ce to yanzu ban ƙara ci abinci wanda rage, tunda halitta ba ɗaya bace, ko ba haka ba? Ko cikin ɗayan ga kadiba gani halitta ya ga ta bambanta. In kana da jiki ba maki cikin ɗayanka wani ya hito ka, wani kuma bai hito ka. Kenan haka Allah ya halitta. Kar ka ce ka hana mutum kan abin nan, ka haramta maka kanka ci abinci. Sai dai abinci ka zanci ne yadda musulunci ya tsara. Saboda ba an halicci mutum na da ya ta ci ba. Shi ci ana ci ne na saboda lalura. Dakka wahala, kar ka mutu, ko ba haka ba? Sai ka ci dan ka ji daɗin bauta ga Allah. Ba wai ka zamna ka ci ba yadda ka san irin yadda mata ga yi. Na'am. Yace aridu sadari, annabi yana da yalwantaccen ƙirji, ma'ana faɗin ƙirji shi yake nufi. Kirji annabi yana da faɗi. Mun fahimta ko? Ba'idun, akwai dan tsawo, akwai dan nisa, ma bainal munkabaini, tsakanin kafadunsa. Ba kenan ba haka suke ba. Ba haka suke ba, suna da ɗan yalwa tsakanin su. Dakhamul karadis, gaɓoɓin annabi ko ina suna da girma. Kenan ba bai da ƙananan gaɓoɓi, suna da girma. Anwarul, haka na ko?
Na'am.
Anwarul mutajarrida. Abin nan mai hasken gaɓoɓi shine anwarul mutajarrida, mai hasken gaɓoɓi ko ina gaba ta in gani kenan yana da hasken gaɓoɓi. Saɓani yadda za ganin wani ga dauɗa ba baka ga dai in ka dibi jikin mutum dai kana gano da akwai dauɗa ciki. To shi annabi gaɓoɓi ne ko ina anwar ne, suna haskakawa. Almutajarrida su ne gaɓoɓi. Ko abin nan gaɓoɓi dai, su ne abin nan mutajarrida. Gaɓoɓi annabi suna da haske. Mausulu ma bainal lubbatu was surra. Nan lubba kamar nan ɓangaren ƙirji da surra kenan haka daidai suke. Mun fahimta ko? Aka kenan in abin da yake nuhi nan kamar ga abin da zai fassara maka. Kaga ya ce bi sha'arin, da gashi. Daidaice suke kenan tun daga nan wajen gaba nan ya ƙirji har zuwa na wajen cibiya. Kenan ya daidaita abi yake. Bi sha'arin, da gashi.
Yajri kaga wanda ya dan gudano, ya ce kal khatt, kaga yanda ka san zane, yanda kaga zane ne kaiyo haka. Yace adadus sadayaini, adadus sadayaini ma'ana yana da dan abin na ƙirji. Mun fahimta ko? Adadus sadayaini kai, adadus sadayaini ma'ana yana da dan abin nan na ƙirji haka, abin ƙirji ne haka kamar ya dan fito kaɗan. Ka sa akwai wanda shi shahi ne kina ya dan hito kaɗan ɓangaren mama ko ya dan hito kaɗan. Sai ce mi wal batanu mimma siwa zalika, ciki shi sabanin haka, kaga shi ciki ai bai hito ba mun gari, amma nan ɓangaren gaba za ga ya dan hito abin nan kaɗan ne, wanda za gano dai nan ne abin nan nan na mama ko. Yace ash'aru abin nan zira'aini, yana da gashi nan da abin nan zira'ain kin shi, tsuntsaye hannuwa ne, wal munkabaini da kuma abin nan kafadunsa. Yace a wa ali sadari, yana da madaukakin ƙirji haka kenan dan gaba haka. Tawil abin nan zandaini, wannan su ne zandaini, duk suna da waɗanda haka yana da tsawon su. Ka sa akwai wanda iya hakan gaba ya hannuwa ne bai kai gona, to amma shi na annabi kana gan suna da dan tsawo. Mun fahimta ko? Yace mi rahabur raha, abin rahabur raba raha ira abin nan raha, yana da yalwatattun hannaye haka in ka dibi sharhi ta baka kenan hannuwa ne yalwatacci ne. Shasamul kaffaini, tafin hannuwa ne su ma suna da girma. Wal qadamaini da ta abin nan da cine duka in ka dibi hadisin kamar dai mutaba, kamar duka dai abin da ya fassara mana ba ne, sai dai a sake wani salon magana. Wal qadamaini ya ce sa'ilul atraf, gashi zai fassara mana haru shine dai. Au qala koko cewa yi sha'ilul atrafi, kenan nan shafaffi ne, atraf kenan haka suke kamar sun dan daidai suna dan tsawo kamar ɓangaren ce ne haka. Yanzu misali ce ne haka, ba akwai wanga ɓangare akwai wanga ɓangare ba, kenan haka zaka samu su suna dan tsawo na Annabi Muhammad daidai na suke sallallahu alaihi wasallam. Yace mi khumsanul akhmasaini, yanzu in ka aje kafa ƙasa ka dibi kafa ka da kyau, akwai wanda bai taɓin ƙasa, ɗan ramin nan da akwai na ɗan ramin nan na ɓangaren ƙafa, in ka aje ƙafarka ɗan ramin nan da aka gare ta kamar nan abin nan, aiwa aiwa haka ne, ga san bahaushe na tsakanin babban yatsa ƙwarai ko tsakanin babban yatsa da akwai ɗan ramin nan ya yi Hausa shi yasa shi kusa ga ra'ayi. To ai kun ga nan bai taɓin ƙasa ko? To shi na annabi shahina yake bai da shi bai da irin namu haka tsakanin babban yatsa dudduge ɗan ramin nan da akwai haka. To shi na annabi shi shahina shiki, mai shahina shiki bai da abin nan, an shahe shi bai da abin nan, bai da wannan rami. Masihul qadamaini, haka dugadugan shi an shahe wannan. To nan in ka dibi nan masihul qadamaini kin ɓangaren in ka aza kafa, kaga annabi iya aza kafa ba ganin shiga shi, kuma bayan ba ganin shiga ta har yau sharhin ƙara sharhi na malumma sun ce bai da wannan zane-zane da addace ne. Kun ga mu da cinan mu da hannun mu ai akwai zane-zane ko, to shi annabi duk shahi ne, an shahi wannan. Sumul sumul aiwa. Yanbu abin nan anhu malma'a, ruwa suna buhuwa da cinan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Iza zala zala al'an, in annabi gusawa gaba ɗaya ne yake ɗage ƙafa, gaba ɗaya ne yake ɗauki abin nan kamar haka kenan, gaba ɗaya ne yake ɗauke ta. Kaga ba mu kaga mun ɗan lankwasa ko, to shi annabi gaba ɗaya ne sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya ne yake tafiya da wannan. Na'am, muna yi mu isa ko? Eh, sai dama haɗe an kusa kai ƙarshen shi. Yace ya haɗu takaffu'an, annabi yana tattakawa takaffu'an kamar dai irin yadda muka misali haka yake yi, an sama sama haka. Yamshi haunan, kuma yana taya cikin natsuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana taya cikin natsuwa. Zari'ul mashi, yana mai dan gaugawar tahiya, shine zari'ul mashi, yana mai dan gaggawar tahiya, ba irin tahiya dan sukuko da kasan tahiya wanda ya shawo. Yace idza masha annabi na tahiya ka annama yanhatu min sabab, kamar da zai zubo ne a cikin wani abu. Wa idza tafata, in zai waiwaye, iltafata ma'an, gaba ɗaya yake waiwayawa. Khafidu tarfi, to ga ɗabi'un da ya kamata su ma mu koya. Khafidu tarfi, annabi yana dan mai da kallon shi ƙasa, bai ta kallon yawan kallon sama.
Mun fahimta ko? Yana dan mai da kallo ne abin nan ƙasa. Nazaruhu ila al-ard, kallon da annabi yake ma ƙasa, atwal, shine mafi tsawo, min nazarihi ila sama'i, he da yake kallon sama. Kenan kallon ƙasa da annabi yake yi ya hi yanda yake kallon sama. Yadda mun fahimta. Kenan annabi ya kalli ƙasa, misali cikin kaso 100, misali, yana iya ba sama 25, ya ba ƙasa 75 misali, saboda kallon da yake ma ƙasa ya yi kallon da yake ma sama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Julla nazarihi, to ga inda mu muke da matsala. Julla nazarihi, mafi yawan kallon annabi almulahaza, kallo ne na dan ya kalla ya sun koyar da kai. Kaga mu amma ya muke in ka kore abu da kallo, amma shi kallon annabi mulahaza ne, kallo ne wanda kallo na kware, ba kallo na shi ya kalle ya kalla haka sai ya dan sun koyar da kai. Amma fahimta ko? To amma wai kaga yanzu kun ga ashe ka kore mutum da kallo haka babu shi daga cikin sunna annabi. Sunna annabi in ma hira kuke bai kore ka da ido aka shi ta kallo. Amma fahimta ko? Kallo ne dan mulahaza ne, ya kalla ya dan abin da sun koyar da kai. Ya suku ashabahu, annabi sahabbai gaba yake sa su. Kaji makiyayi na kware, gaba yake sai su, gaba yake sai su. Wa ya abin nan, wa yabduru mallaqiyahu bis salami, duk in annabi ya haɗu da kai sai ya riga yi ma sallama. Kakin ka buɗe baki har ya maka sallama. Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wannan takaici kenan dangane da abin da mun karanta na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kwana kenan, za mu kwana hadisi na 8 insha Allah, sai kuma ra juma'a insha Allah. Yau na juma'a shi ranar Litinin insha Allah. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Da shike alhamdulillah muna tare da malumma, ƴan uwa, annamu, abokananmu, kaga duk inda an ka kuskure kalma sai su taru, musamman irin wannan darussa suna neman taimako irin haka saboda ƙara ma juna fahimta. Allah ya hana shi ɗan ribatan mu, Allah ya sa mu dace duniyar mu da lahiran mu. Masu iya ƙoƙari cikin wannan aiki, wannan matasa, Allah ya tsare mu su da mu gaba ɗaya. Allah ka kare mu daga tallabiya ta shaidan, Allah ka sa mu mutu cikin wannan ayyuka, Allah kuma ka haɗa mu da mutanen kirki. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kenan sai ku ci gaba da kallon wannan kafa mai albarka ta Sunna Tawa, za ku yi kitibis da maluman mu na Tawa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.